الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, kuma a wannan masallaci mai albarka, Markazus Sahaba, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace ranar ta Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta domin tunatarwa da kawo kanmu da kuma nasiha da ilmantarwa da faɗakarwa. Ba mu kushe ba, har yanzu muna a cikin babin zakka a cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna Lahadi ta 2 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu tashi ishtira'us sadaka, ishtira'us sadaka, ishtira'us sadaka. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتراء الصدقة والعود فيها. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب وهو يقول: حملت على فرس عتيق في سبيل الله، وكان الرجل الذي هو عنده قد أضاع، فأردت أن أشتريه منه، وظننت أنه بايعه برخص، فسألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا تشتريه وإن أعطاكه بدرهم واحد، فإن الآعد في صدقته كالكلب يعود في قيئه.
Wannan hadisi da malai ya karanta mana, حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أسلم كنا القرشي الأدوي أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب. شي أسلم baban Zaid ibn Aslam ya ce na ji Umar Ibn al-Khattab. Ya alaka shi da Umar Ibn al-Khattab? Shi bawa ne na Umar Ibn al-Khattab. Umar ya sai shi ne a Makka a wata kauli shekara hijira tana da 11 bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin mulkin Abubakar kenan. An ce bawa ne Habashi ko kuma Habashi ne daga Yaman. To ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin maula. Kala sami'tu Umar Ibn al-Khattab, kaga yana da access ya ji komi ga Umar Ibn al-Khattab saboda yaron sa ne. Yace na ji Umar Ibn al-Khattab wa huwa yaqul, yana cewa hamaltu ala farasin atiqin fi sabilillah. Yace na bayar da, na sadaukar da wani doki, tsohon doki, wato mai ƙarfi. A zakuwa ana cewa shekararre ko ana nuna isasshe, atiq ne, isasshe ne, tsoho ne, ana jana baitul atiq, tsoho amma isasshe wanda ya isa a yi komi da shi. Amaltu ala farasin atiqin fi sabilillah, na bayar da sadaka ko kyauta ko sadaukar da wani doki tsoho a fi sabilillah, saboda fi sabilillah. Wa kana ar-rajul allazi huwa indahu, Umar ya ce shi mutumin da dokin yake wurinsa, Aslam yana ba mu labarin abin da ya ji ga Umar. Yace mutumin da dokin yake wurinsa ata'ahu, Ya walakanta doki din, ya tozarta shi. Wa fa'arattu an ashtariyahu minhu. Sai Umar ya ce sai ni so in sake sayan dokin ga wancan mutumin. Na bashi domin ya mutunta ya girmama, amma gashi kawai ya walakanta shi, bai mutunta doki din ba. To saboda haka sai ni so in sayi doki din. Wa zanantu annahu ba'i'ahu bi rafsin. Sai ni zaton cewa zai sayar da wannan doki da sauƙi. Na yi zaton cewa zai sayar min dokin da sauƙi tun da ni bashi kyauta. Fasaltu an zalika Rasulullah. Amma kamin in yi, Umar ya ce sai ni tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tashtarihi, kada ka sai wannan doki din. Wa in aqakahu bi dirhamin wahid, ko da saboda arha ya ce ka ba da dirhami guda ɗaya, to kada ka saya. Ba dai ya ga arha kenan ba ko? Abu yana dirhami 100 misali, sai ya ce kawo dirhami 1. Ba sauƙi ya samu ba? To ko da haka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka saya. Fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi yaudu fi qai'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi sadaka sannan ya dawo ma sadakan nan da yi, ko da saye ko a bashi, to ya zama kamar kare, kare wanda yayi amai, vomiting, ko ba haka ba, yayi harasuwa kuma ya zo yana lashe, yana lashe, yana lashe aman nan nasu. Kayan kazanta ta yi kazanta, ko bugun abu ya yi abu ya yi bugun abu. To haka wanda ya ba wani abu kuma ya dawo ya ce kuma zai sai wannan abu. Ya jama'a, mu tsaya mu lura da wannan. Wato wannan hadisi malamai suna amfani da shi wajen waƙafi da wajen abin da muke kira obosi. Idan malami ya nemi a bashi makaranta ko a bashi hili ya makaranta ko ya masallaci, kawai watan wata rana sai ya sai suwa. Misali, ya halatta ya sai suwa shi? Eh? To, malamai suka rarrabu akan wannan hadisi misali. Shin wannan hamala da Umar ya ba su wa hamle tamliki ne ko ham tahbis ne? Shin ya sadaukar ne a kyauta ta duka ko ya sadaukar ne a habasi, hubusi ko kuma waƙafi? In waƙafi ne aka ce ya halatta a sayar a saye. In tamliki ne, in bai halatta ba, in hubusi ne bai halatta. In tamliki ne, ya mallaka mai mulkin sa ne, aka ce ya halatta ya saya. To sai suka yi debating akan wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashtarihi wa in atakahu bi dirham. Ya ce kada ka saye koda dirhami ne aka bar maka, kada ka saye. To Annabi ya hana. Sai suka ce wannan hani a littan zai mutunci bai kamata, amma la littahari. Wasu malamai suka ce a wannan hani ne littahari, Annabi ya hana haramun ba a yi. Mun gane asalin dokin akwai wani bawan Allah da ake kira Tamimud Dari. Tamimud Dari shine ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautar doki. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an ba shi kyautar doki, shi kuma sai ya ba wa Umar kyauta. Shi kuma Umar dokin yana wurinsa, kuma sai ya ba wa wani mutumin kyauta. To shine mutumin ya ga ya walakanta abin, ya bar shi bai kula da shi ba, sai ce bari ya saye shi. Ta yi dan ya mayar da shi aikin da yake na fi sabilillah din, kama yadda lafazin hadisin ya zo ya ba da shi fi sabilillah, mutumin bai yi fi sabilillah. Mun gane ko? To saboda haka yana son ya anshi abi ne ta hanyar saye ya mayar da shi fi sabilillah. Tunda wannan ya tozarta, yayi bai yi abin da aka nemi abin saboda shi ba, kuma yadda yanayin mu a nemi abu saboda makaranta, sai aka wani ya yi shaguna da wurin da aka ba su a makaranta, ko ya yi gida, ko ya ɗibi wani abu, ko ya yi wani abu dai haka, kamar al'adar da mutane suke yi bayan an ba da wuri, ko kuma ma gaba ɗaya wasu sai su sayar da wuri. Sun nema da suna addini kuma an ba su da suna addini, sai a sayar, a ce wani buƙata za a yi ta addini.
To wannan buƙatar ta addini sai a nemi wani abu na bar wannan addinin da aka ce za a yi da shi. Wannan shine mafi fici. To wannan ya nuna mana kuma yadda mu'amalar sahabbai take da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi aka bashi kyauta, yana ba da kyauta da yawa ga sahabbai, musamman Umar. Ko wata riga da muke karatu a wurin, in ba kuma ta ba ai ko an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam riga, kuma Annabi ya ba wa Umar. Umar ya ce, to kai baka sa kuma kana bani? Sai ya ce, ba na baka dan ka sa ba. Sai ya ba wa wani dan uwansa da ke Makka mushriki kyautar ta, shi kuma shikenan. Wannan shine shugabanci na adalci, abin da shugaba ya samu ya bawa na ƙasa. Shugabanci, shugaba ya bawa na ƙasa, ba irin yadda muke yi ba haka. Mutum sai ya handame kansa, sai ya bar mabiyansa suna neman ina za su saka kai. Kaga wannan bai yi ba, mutum bai iya leadership ba, ya zama good example ba ga leadership. Abinda ake so mutum ya zama adili, ka ja mutane, ka mayar da su da ƙarfin tuwo mabiyanka, to in ka samu wani abu kai ma ka wasa musu. Kamar yadda muka nanata, ha babba ha ƙarami, kowa ya samu, haka ake so, ba kullum ka dinki mai abubuwa wurin ka kawai ba. To wannan shine, akwai abubuwa da yawa cikin wannan hadisi, amma wannan shine. Amma akwai wani hadisi cikin Muslim na Abdullahi bin Umar, shi kuma wanda ya zo kuma zai yi kaure da kai da wannan, amma ba kaure da kai yake yi da wannan ba. Mun gane ko? Daga asalin abun ne kawai. Umar ya ba da shi hafs ne ko ya ba da shi tamlik ne, shine bambanci. Na.
وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله فأراد أن يبتاع، فسأل عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لا تبتعه ولا تعد في صدقتك. قال يحيى: سئل مالك عن رجل تصدق بصدقة فوجدها مع غير الذي تصدق بها عليه تباع ويشتريها، فقال: تركها أحب إلي.
Hadisi na nawa ne? Okay, ya ta kawo kasa. Na gani. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله. عمر بن الخطاب يا سدوكر da wani doki fi sabilillah. Farada an yabta'ahu, sai ya so kuma ya sake sayan wannan dokin da ya bayar da shi fi sabilillah. Fasala an zalika Rasulullah, sai ya tambayi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga hukuncin haka. Faqala: la tabta'ahu wa la ta'ud fi sadaqati. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka saya, kada ka saya, kada ka koma baya a sarkar da kai kuma ka koma kana bibiyar sarka ko kusa kada kai. Qala Yahya, Yahya ya ce, Yahya Laisi, su'ila Malikin an rajulin tasaddaqa bi sadaqa, an tambayi Yahya Laisi, an tambayi Imam Malik daga me hukuncin mutumin da yayi sadaka da wata sadaka, fa wajadaha ma ghayru allazi tasaddaqa biha alayhi, amma shi ya samu sarkat ya ba wannan sarka, shi kuma sai suwa ma wani. To wancan da aka sayar ma, sai wanda ya sarka ya ga sarka a hannun shi an sai suwa ma wani. To yana tambaya, a tuba a yashtariha, sai ya ganta hannun wani ana sayarwa. Mun gane ko? A yashtariha, ya halatta ya saya? Ya ga abin da ya ba wa wani, shi wannan ya sayar ma wani, shi ko wanda aka sayarwa an ga yana sayarwa a kasuwa. To mutum yana iya ya saya ko baya iya ya saya? Faqala tarkuha ahabbu ilai, ya ce barin abun nan kawai ya fi soyuwa zuwa gare ni, saboda wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar ya bari kawai, ko yaya komai sauƙi, duk da yake na Umar a hannun mai shi yake, amma wannan ya shiga hannu ta biyu, ko ba haka ba? Amma duk da haka Imam Malik ya yi hukunci da cewa barin shi ya fi.
Bari ya fi. Ya jama'a, ko wani ya tambaye ni zakka, ka bayar da zakka ko masallacin nan ne ko waya ne, ban sani ba. Nan ne ko? Ka ba da zakka, ya halatta ka sai zakka. Ka ba da zakka, haci ne yake tambaya, ko shuka ne ko wani abu. Ya halatta ka sai? Sai muka ce tunda ka mallaka mishi ya halatta. Amma wannan fitowar ta fi wadda ne. Kai akwai wani abu da kake biya na sauƙi, ka san aƙidar Bahaushe. Tun da kai ka basuwa, ka san dole ya sauƙa maka. Ko ba haka ba? Saboda haka da Allah su bari tambaya irin wannan fatawoyi, ka bari kawai ka je kasuwa ka sai. Kuma kai ka noma abunka, wani ɗan percentage ne ka ɗiba ka ba zaka, kuma ka bibiya ka ce ya ce yana saida ka saya. Ya jama'a, Allah ku bar matalaka kansu, in sai zuwa yake kai kasuwa can ka sayi hannu na biyu. Kaga hannu na biyu ma Imam Malik ya ce tarkuha ahabbu ilai. To ina ga hannu na farko, kai hannu na farko kake tambaya. Saboda haka wannan fatawa ita ce mafificiya daga wadda muka yi